A cikin shirin za ku ji cewa gwamnatin Amurka ta buƙaci gwamnatin riƙon ƙwarya ta Haiti da ta hanzarta kafa kwamitin shirya zaɓen shugaban ƙasa. 'Yan sanda a Amurka sun kama mahaifin yaron nan da ya bindige wasu mutane huɗu har lahira a wata makaranta a Georgia. A Najeriya, yayin da rikicin cikin gida ke ci gaba da raba kawunan manyan jam'iyyun adawar ƙasar na PDP da Labour, masana sun fara tsokaci kan tasirin irin waɗannan hargitsi ga babban zaɓen shugaban ƙasar nan gaba.
Wa'annan rigingimun sun fi tasiri ne a jam'iyyu da suke da ƙarfi, domin kowane ɓangare zai ta ƙoƙarin ya ga ya kwaci jam'iyyar ya riƙe ta a hannunsa.
A jamhuriyar Nijar kuma, 'yan jarida na cikin matuƙar damuwa kan ɓatawar wani fitaccen abokin aikinsu Sarge Maturin da ake zargi na hannun jami'an tsaro.
Ya kamata a bi doka yadda doka ya huce, amma ba a yi kwana 4 a tashi a kwana ba a san ba ina yake. Akan menene aka ɗauke shi?